أكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Jega, a kuma wannan ƙaramar hukuma ta Jega, a kuma cikin wannan jiha ta Kebbi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, wa'azi na da'awa kwamiti na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Wannan kwamiti, da amincewar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, wannan kwamiti ƙarƙashin daraktan kwamitin da ƙasa baki ɗaya kuma trustee na wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Wannan kwamiti suna shirya wannan wa'azi na da'awa lokaci-lokaci daga jiha zuwa jiha, wani lokaci a tarayyar Najeriya, wani lokaci a ƙasashe makwabta. Shi wannan tsari na wa'azin da'awa kwamiti yana da bambanci da wa'azi na ƙasa. Shi wa'azi na ƙasa, National Working Committee ta ƙasa ƙarƙashin mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu su suke organizing nashi, inda Najeriya da sauran ƙasashe makwabta za mu ɗunguma kwai da kwarkwata, mu yi ambaliya malala gashin tinkiya, mu cika wani gari a yi Allah. To shi wannan wa'azi na da'awa kwamiti ana tsamo da kakuran maluma ne daga faɗin Najeriya gaba ɗaya. Wayannan maluma za su yi rubutu taron dangi a jiha ɗaya. Yanzu aka yi a nan jihar Kebbi, maluma da kakurai matasa, wasu ma masu digiri da digirgir, kai har da digirdigir. Maluma ne masu yawa da za ta zo da trailer za ta yi overload a basaura a ƙasa. Suka yi ambaliya suka shigo wannan jiha. Kowace local government za a tura maluma kowane lungu da sako, aiwa maza wa'azi, aiwa mata wa'azi, aiwa sarakuna wa'azi, aiwa talakawa wa'azi, aiwa 'yan kasuwa wa'azi, aiwa masu sana'a wa'azi, aiwa 'yan boko wa'azi, aiwa 'yan siyasa wa'azi, aiwa marasa lafiya wa'azi, aiwa masu lafiya wa'azi. Ayi, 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 ayi. To bayan an yi irin wannan wa'azi an kara da kowane lungu, to kuma shi ne aka tattaru yanzu ana cikin garin Jega. Sai shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa ya zo ya sa wa taron albarka, ma'ana ya nema wa taron albarka wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya ƙara wannan taro namu albarka. Wani abin da zai ba ku sha'awa, wannan program kamar wa'azin ƙasa ana haɗa shi da abin da ake cewa medical outreach, inda aka zo da team na likitoci domin duba marasa lafiya kyauta, wani ɓangare na da'awa da wannan ƙungiya take gudanarwa. To ina addu'a wannan taro Allah ya ƙara masa albarka. Mai gida Malam Abubakar Giro ya gabatar da ta'aziyya.
Na rasuwar ma'aji na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Allah ya karɓi rayuwarsa da zuwa gabatar da jana'izarsa a garin Bauchi. Muna addu'a wannan bawan Allah, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Dattijo mai albarka wanda ya kwankwaɗi suna ba kurɓaye ba, kuma gogaggen ɗan boko, domin sai da ya kai mataki na permanent sakatare kamin ya ritaya, kuma ya ba Islam rayuwarsa, ake ta gwagwarmaya har zuwa wannan lokaci. Allah ya gafarta masa. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, shi ma ɗan uwa mahaddacin Alƙur'ani mai girma, mataimakin shugaban majalisar alarammomi ta tarayyar Najeriya, Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim Kano, shi ma an masa rashi. Yar uwar mahaifiyarsa, Allah madaukakin sarki ya mata rasuwa, wacce kuma matsayin uwa take a gare shi. Shi ma muna addu'a wannan baiwar Allah, Allah ya gafarta mata, da mu da shi duka Allah ya ba mu ladan haƙuri. Ba talakawa ne zalla a wannan wuri ba, yadda za ku gani da idanunku, da girma sarkin Kafin Jega muna tare da shi a wannan wuri. Ya sa alkyabba ta sarauta, ya yi launi irin na malamai. Kuma idan ya riƙa microphone aka fara wa'azi, sai abin da bisa ta nuna. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shugaban ƙaramar hukuma muna tare da shi, majority leader na house, da sauran jigajigai na shugabanni a wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma da suke wannan wuri. Duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma akwai wani hadisi na Annabi Muhammad. To sai gari ya waye, ya saurara. Kuma hadisi ne ingantacce wanda Alama Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin hadisi. Idan wata ya kama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga jinjirin wata, akwai wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Yakan ce: "Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman was salamati wal islam." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan roƙi Allah madaukakin sarki wannan jinjirin wata da ya kama, to Allah ya yi wa wannan al'umma ni'imomi guda huɗu. Ni'ima ta farko shine zaman lafiya. Ni'ima ta biyu shine imani. Shi yasa ya ce bil amni wal iman, da zaman lafiya da imani. Sai ya ce wa salamati wal islam. Ni'ima ta salama. Wasu malamai suka ce salama a nan tana nufin zaman lafiya. Wasu malamai suka ce a zaman lafiya an yi magana a kai shi. Salama a nan kuma tana nufin lafiya. Wal islam, da musulunci. Da wannan ne malamai suka ce wayannan abubuwa guda biyu da Annabi ya haɗa suna da alaƙa da juna. Da ya ambaci al'amnu sai ya haɗa shi da imani. Da ya ambaci as-salamatu sai ya haɗa da al-islamu. Wannan ya nuna tsakanin amnu da imanu akwai alaƙa. Tsakanin salama da islam akwai ne? Akwai alaƙa. Kenan duk al'ummar da take buƙatar amnu, to amnu ba zai samu sai ya samu imani. Al'ummar da take buƙatar salama, salama ba za ta samu sai an samu al-islam. Wayannan abubuwa guda biyu dukkan su yan tagwaye ne, tare suke tafiya. Shi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wayannan wato ainihin hadisi. To ku saurara ku ji. Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga babu shakka waɗannan abubuwa da aka ambata akwai alaƙa tsakanin su. Idan ka ɗauki amnu, zaman lafiya, da imani, wanda babban abu da muke buƙata a Najeriya a halin yanzu babu kamar zaman lafiya. Ba abin da wannan ƙasa take buƙata kamar zaman lafiya. Me yasa na faɗi wannan magana? Saboda barazana iri-iri da suke tunkarar zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Akwai barazana ana ta ɗauki ba da su tsawon shekaru, an karya su, an ci lagon su, wuraren da suka ƙwace an sake ƙwatowa.
Amma dai har yanzu suna da suna yin sunkuru, suna yin ɓarna, wutar ba ta gama mutuwa ba. Akwai matsala ta kidnappers, masu sace mutane. Kana kan hanya kana taraddadi, in ka tsaya gidan mai za ka sha mai, kana waje-waje. Idan fitsari ya kama ka a tsakar daji, to za ka gwammace ka riƙe fitsarin sai ka je bakin gari kafin kai. Manoma a daji ana bin su ana ɗaukewa, ana hana su noma. Matafiya ba su ainihin hankalin su bai kwanta ba. Kuma musibar babu wanda ta bari. An ɗauki ɗan kasuwa, an ɗauki zaune gari banza, an ɗauki mai kuɗi, an ɗauki talaka, an ɗauki jahili, an ɗauki malami, kai har ana raba Ahmad Suleiman Ibrahim da aka yi awon gaba. An ɗauki talaka, an ɗauki sarki, an ɗauki ma'aikacin gwamnati, babu irin mutumin da ba ɗauka ba. Abinda wannan yake nuna ba, wanda ya tsira sai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsira. Matsala tana nan ana ta fama da ita, kama su ake kuma ba su daina ba. Akwai barayin shanu da suke bi daji suna kwashe shanun mutane, ita ma ana nan ana ta fama da ita. Akwai 'yan ta'adda a wasu ɓangare na kudancin Najeriya, ko South West ko South East, wayanda suke barazana ga haɗin kan ƙasar da zaman lafiyar ƙasar. Me yake so da nuna mana shi ne Najeriya daga abin da ta fi komai buƙata a halin yanzu shi ne tana buƙatar amnu, zaman lafiya. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, amma bai wadatar ba, kuma ita kaɗai ba za ta iya ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shigo cikin harkar ya kawo taimakonsa. Shi kuma Allah idan ana so ya kawo taimako, akwai ƙa'idoji da ya saka. Bisa waɗannan ƙa'idoji da yake kawo taimakon. Allah ka ba mu iko cimma waɗannan ƙa'idoji domin mu samu taimakon. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana amnu yana tare da imani. Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma da rama, idan ka je ka cikin suratul Nur, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
Me zai kara musu da shi?
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Sai ya kara musu da mai?
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
To su ne ake so su yi?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa adallahu alladhina amanu. Allah ya yi alƙawari ga masu imani minkum daga cikin ku, ji Allah. Ya ku yan Najeriya, wa adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi alƙawari ga masu imani daga cikin ku wa amilu salihat, kuma bayan sun yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce ga abin da Allah zai musu. La yastakhlifannahum fil ardi. Idan da mulki yana hannun arna, idan da mulki yana hannun maƙiyansu, Allah zai ƙwace ya shugabantar da masu imani a bayan ƙasa. Allah ya karɓi mulkin ya danka shi a hannun masu imani. Shi ne la yastakhlifannahum fil ardi. Idan wani yana kokwantar gaban ba zai yiwu ba, Allah ya ce ba yau ya fara yin haka ba. Kamar taklafa allazina min qablihim. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya shugabantar da masu imani wanda a baya Allah ya danka mulkin duniya a hannun masu imani. Ba yanzu Allah ya fara ba. Yanzu ma musulman duniya, Allah yana tabbatar muku, matuƙar kuka yi imani, kuka yi ayyuka na ƙwarai, Allah sai ya shugabantar da ku a bayan ƙasa baki ɗaya. Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ku ce alhamdulillah. Allah mun gode maka. Allah ya cika alƙawarinsa, domin Allah ba mun saba alƙawari ba. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Sai Allah ya ce wa Lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah ya ce wannan addini na musulunci, Allah ya muku alkawari idan kuka yi imani kuka yi aiki na ƙwarai, sai Allah ya tabbatar da wannan musulunci ya mai duniya gaba ɗaya. Ya kuma Ahlus sunna, wannan sunnar sai Allah ya sa ta mamaye duniya tun daga mafitar rana har zuwa mafaɗar rana, babu inda sunna ta manzon Allah ba za ta je ba. Shekaru da dama da suka wuce na taɓa yin wani wa'azi, nake cewa in Allah ya yarda wata rana hatta Majalisar Ɗinkin Duniya, Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai an wayi gari musulmai sun shiga ciki, sunna ta shiga ciki, a cikin wurin ana cewa inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu. Sai da nake faɗin wannan magana, wani ɗan boko ya sha boko ya ƙoshe ta tsire da dariya, ya ce zancen banza, zancen wofi, wannan bai san me ake ce Majalisar Ɗinkin Duniya ba.